Amma na rantse muku da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, irin yadda Najeriya take, na rantse da Allah, Tinubu ya yi kaɗan ya kalli huskan bai ce a zo a yi auren jinsi. Amma in yana iyawa, muna nan muna saurare da ya ce. In yana iya ya ce. Kuma ba shi ba, da shi da duk wanda a tare da shi, duk wanda adda bakin buɗa ya ce mu mun ka ce a yi auren jinsi Najeriya, muna nan muna jira nai. Mu gwada mai uwa ta bata haife shi ba. Don haka wannan is a non-issue, ku kwantar da hankalinku kawai, ku ce ga wata matsala in kuna da. Sannan yanzu don Allah, in dai ko za ku wa Tinubu adalci, Tinubu musulmi ne. Komi lalaci ne dai musulmi ne. Yana amsa sunan musulunci ko? Mun yadda duk gida ne ba musulmi, shi ɗaya musulmi gida ne. Da mata ta da ƴaƴa ne duka ba musulmi ko kwa, shi ɗai, shi ɗai kashe da. Amma dai tun da dai har yanzu bai ce ya fita ba, dole mu ce dai yana nan cikin musuluncin. Ba a kai ne ne ma an ka ce Muslim Muslim ba. Shi Kashim bai da saɓani game zama ne musulmi. To shi ma Tinubu bai da saɓani game da zama ne musulmi. Sai dai muna iya kira ne lalataccen musulmi. Don in bancin lalaci, yaya ka bari matarka ta jaye ƴaƴanka da waɗanda ta haifa da waɗanda ma ba ta haifa ba, ta jaye su ta kai su ga addinin ta, kai sun ka ba addinin ka, ƴaƴan da ka haifa, matarka ta jaye ƴaƴanka, iyakan lalata, babu lalataccen namiji Najeriya kamar Tinubu. Ina fata kun fahimta. To yanzu wanda ya kasa ɗaukar rigimar matar da ya aje, kuka tsammani ya ɗauki rigimar su Bello Yabo? Don haka da Allah ku bar magana auren jinsi. To yanzu Tinubu ni ce muku, inda za a yi adalci musulmi ne ko? Iyaka mu ce lalataccen musulmi. To yanzu da shi da wanda ba musulmi ba, wa ya fi kusa ga musulunci? Shiya. To jama'a, kar ku manta fa 2014. Wannan guguwa ba wai bana ba, ta yi shekaru, lokaci-lokaci tana tasowa. Lokaci-lokaci. Aikin ƙasashen Turai ne. Su abinda suke so, yadda waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Ku kafirce ma Allah wanda sun ha kafirce don ku zan daidai wa daida. Haka suke so. Su ƴan iska ne, don haka suka yi duniya ta duk kowa ya koma ƴan iska, musamman Afirka da an ka mai suwa bayi, an ka mai suwa a daddali a dilo. Ina fatar kun fahimta. To shine lokaci-lokaci sai a kire shugabannin ƙasashen Afirka, sai a ce musu muna son su ko ga su da kwaɗayi. Shin ba ku dogara ga abin da Allah ya ba ku, dole sai kun ce neman rance inda suke? A zanna mana a cuɗi guna da manta, abin da aka gare mu a yi muna aiki da shi, ya fi ana ɗauko, ana kwasa kuɗi suna.